Ƙasar Hausa ta duniya, wanda insha Allahu watan Agusta 26 za a gudanar da wannan daba shirye-shirye na nuna murnan abubuwan da muka gada na asali, na tarihi da kuma yadda al'adunmu suke na ƙasar Hausa. Babban godiya daga shi mai girma gwamna Malam Dikko Umar Radda, PhD CON, da ya ba mu wannan dama da aka ba shi shawara daga hukumar ƙasar Hausa, ya ba mu izinin mu zauna da su da kuma masarautar Daura. Muka je muka sami mai martaba Sarkin Daura, kuma ya ba mu tarihi da kuma yardar shi na wannan shirye-shirye. A taƙaice, duk wanda bai nuna girma da kuma jin daɗi kan abin da ya gada ko asalin shi, to gaskiya bai cika mutum ba. Iyaye da magabata kullum abin da suke nuna mana inda muka taho don mu gane inda za mu je. To kada mu yarda wannan amana da suka ba mu ya lalace a hannunmu. Lokacin da mai girma gwamna ya bani wannan muƙami, zuwa ne na same shi na ce, "Your Excellency, me kake so in tsaya mai da hankali kai?" Farko abin da ya fito a bakin shi ne ya lura cewa al'adunmu suna ta taɓarɓacewa, yana ta saukowa, hankalin matasa da sauransu duk yana ta tafiya ba kan al'adunmu ba. Suna ta kwaikwayo abubuwan na wasu al'adu wanda ba namu ba ne. To muna jan hankalin matasa da har su iyaye su tabbatar yara da matasan hankalinsu ya zo wurin kaya da muke amfani da shi, sana'o'i da muke yi, abinci da muke ci, da abubuwan tarihi da suke da makamancin wannan haka. To ranar nan abun da ya sa yake da amfani shine tun daga Katsina, insha Allah, Allah ya nuna mana da rai da lafiya, za mu tashi daga nan da dawakai da raƙuma har zuwa ƙasar Hausa, Daura kenan, insha Allah. Saboda haka muna kiran kowa, duk wanda yake da wannan yana so ya ga yadda al'adar Bahaushe yake, to kawai ka zo ka bi tawaga. Tafiya za mu yi a gargajiyance ba sauri, kuma kwana 2 za mu yi, insha Allah dai ana gobe ranar ƙasar Hausa mun isa Daura. Amma mu tsaya ƙauyuka mu yi zumunci yadda iyaye daga magabata suka yi, inda za mu tsaya mu yadda zango, mu yadda zango, inda za a tsaya a ci awara, a tsaya a ci awara. To shi ranar nan na kowa ne, mu nuna al'adunmu ya zama ta cewa ba wai kana alfahari da al'adun wani ba. Da yawan mun zauna ƙasashe daban-daban, amma sai ka in ma ka samu Allah ya baka sa'a ka zauna a wani ƙasa, a lokacin za ka fara alfahari da naka. Dan da ka je sai ga Allah ba ƙaramin albarka ya sa ma ƙasar Hausa ba, kuma duk abin da ka sa inda Allah ya ajiye ka ka tsaya. To asalinka in Bahaushe ne, to da Allah ka tsaya nan, ba haka ba duk inda ka je za a ga kalle ka bare. Saboda haka wannan rana tana da muhimmanci wanda za mu nuna lallai lallai muna alfahari da abin da Allah ya mana da baiwan da ya mana. To ranar da za a zo a gani kenan. Wani bai taɓa ganin ma ana haɗe wuta ba ko har ƙarfe mai zafi, to ka zo kuma gada. Wanda ke neman duk wani abu na shaƙatawa da kuma na zaman rayuwa, aska ma sai ka ga yadda ake kiran aska, ka ga yadda ake yi. To abubuwa ne na ban sha'awa da insha Allah muna sa ran wannan zai ba mu dama mu je mu ga yadda kakanni da magabata suka yi, kuma mu ji daga mai girma Sarkin Daura, mu ji tarihi da da yawa ba su sani ba, sai dai wanda ya je wurin shi akai-akai zai yana ba da tarihi. Da wannan nake ce mana, dan Allah da Annabi, duk inda muka san wani abu na tarihi da ke neman kubcewa, ko aka san wasu suna iyakan ƙoƙarinsu wurin sana'a na kan al'adunmu da ke neman kubcewa, ko kuma aka san wa'ansu suna neman tallafi na kan al'adunmu da ba su da galihu ko kuma yadda za a yi, gwamnati aikinta ta samu abun yi, kuma ta ba, in aka ba ta shawara ta ga yadda za ta kawo mafita. Da roƙon Allah kuma muna sa Allah ya mana jagora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sai da mun.